Jama'a barkanmu, a yau za mu yi bayani akan fitar baya, lalurar da ake kira da rectal prolapse a likitance. Fitar baya ba komai ba ne face zazzagowar ita fatar da ta lulluɓe cikin dubura kamar haka. To sai dai ba iya duburar kan zazzago ba. Sassa daban-daban na jiki kan zazzago, kama daga mahaifa, ita duburar da ma mara. To amma me yake jawo zazzagowar wannan sassa? Ba komai ba ne face raunanar tsokokin da ke riƙe da su. Raunanar waɗannan tsokoki abu ne ke da alaƙa da gajiyawarsu sakamakon daɗewa ana bugawa shekara da shekaru. Zazzagowar wannan fatar da ta lulluɓe cikin dubura ko kuma wani sashin na 'yan ciki daga cikin duburar shi ake kira da fitar baya. Idan muka tuna, ita dubura shine sashin da bahaya kan fita daga cikin jiki. A yayin fitar bahaya, dubura kan taimaka ta hanyar matso shi kamar yadda muke gani. Wannan matsowa kan faru ne idan su tsokokin cikin duburar suka matse kansu, sai su turo shi bahayar waje. Idan ya kasance bayan fitar bahayar har ita ma kanta duburar tana zazzagowa, to shi ake kira da fitar baya. Fitar baya takan faru ne mataki-mataki. Na farko, takan fara da zazzagowar a iya cikin duburan ba tare da fitowa waje ba. Sai mataki na biyu wanda takan fito ne yayin bahaya ta koma da kanta bayan gama bahaya. Sai mataki na uku wanda bayan fitar bayan ba ta komawa da kanta har sai ta kai ga an danna da hannu an mayar da ita ko kuma an yi wata dabara. Kamar yadda muka faɗa a baya, babban maƙasudin faruwar wannan cuta ko larura shine gazawar tsokokin da ke riƙe da ita fatar cikin dubura. To sai dai akwai abubuwan da kan ingiza faruwar hakan. Na farko shine nisan shekaru. Na biyu sai juna biyu. Na uku matsalar bahaya. Na huɗu daɗewar gudawa. Na biyar rauni a ƙugu. Na shida faruwar tiyata a ƙugun da sauransu. Ƙarin wasu dalilan su ne kamuwar hanji da ƙwayoyin cuta, rauni a laka, wasu cutukan na huhu kamar cystic fibrosis da sauransu. Alamomin fitar baya su ne jin kamar wani abu a cikin duburar, musamman ma bayan gama bahaya. Na biyu shine fitar tsoka ko wani nama-nama daga cikin duburar. Sai na uku shine zubar majina daga dubura. Na huɗu shine jin zafi ko raɗaɗi a shashin dubura. Hanyoyin magance wannan larura sun haɗa da mayar da abin da ya fita daga cikin duburar da hannu. Idan ma mutum baya iyawa, yakan iya samun likitoci ko ma'aikatan lafiya su taimaka mishi wajen mayarwa ta hanyar shafa wani abu da zai kashe raɗaɗin, sai su mayar ba tare da ciwo ba. Abu na biyu shine magance larurorin da suka jawo fitar bayar kamar daɗewar gudawa ko wahalar fitar bayan gida. Na uku shine tiyata idan ta kama. Wani lokacin tiyatar akan yi ne a matakin gaggawa. Nau'o'i biyu na tiyata da likitoci suka fi ga wannan larura shine yin tiyatar ta cikin ciki ta hanyar sanya kyamara don hango su waɗannan sassa da suka fita tare da jawo su cikin ciki a mai da su muhallinsu na asali. Sannan ana iya kare sake fitar nasu ta hanyar maƙale su ko kuma yin ɗinki, duk don kare sake fitar tasu a nan gaba. Nau'in tiyata na biyu shine wanda akan yi a wajen dubura. Akan yi aikin ne a shashin da su waɗannan kayan ciki suka fito. Wannan nau'i akan yi shi ne ga tsofaffi ko masu waɗansu larurorin. Kada ku manta ku danna subscribe don samun irin waɗannan bidiyoyi a gaba. Bisalam.